Za ka je aiki ko yau?
Eh Abba, zan ji ai daga nan matan dai.
Wannan shigar da kai, kana so ka koya ma'aikata muguwar saƙa a mugun zare. Wani sai a zargi cewa kuɗin kamfani kake ɗauka kana ɗinka kaya masu tsada irin wannan.
To Abba, wallahi ba da kuɗin kamfani na ɗauka na siya ba. Wannan kayan sun daɗe fa suna ji.
Adamu, in ni na san cewa ba kuɗin kamfani ba ne, in na san cewa kayan dama suna nan, su ma'aikata sun sani ne? Ba daidai ba ne. Ka koma ka je ka canja kayan da ya dace da matsayinka da albashinka don kan mu shiga cikin wani hali. Abin da nake nuna maka kenan. Mu je ta da mota mu tafi.
Yawwa, Mara biyu. Yawwa. Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya kalau wallahi.
Ana ta fama?
Wallahi.
Da Allah zuwa ne nan za mu ɗan wani tattauna. Wata alfarma nake nema gurinka. Ina so ne mu yi musayar tufafi ni da kai. So ka bani naka koma wani iri ne, zan ɗauki wa'annan zan baka.
To yallaɓai, amma ka san yanayin kayan namu.
A no, kaka damu, ka gane, kaka samu damuwa da wannan. Kawai dai kowane iri ne, ba sai manya ba ko ƙananu ne, kowanne ne zan iya sawa, baka damuwa.
To bari in je ne ɗauko ma.
Yawwa, amma kana ji, idan ka ɗauko ka kawo min falo.
To ba matsala.
Yawwa, na gode, yawwa.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.